Zama makahon zama.
Kai.
Kai waye kai da kake cewa kai?
Okay. Kana so ka san ko ni waye?
Baby, you go kill somebody. They say love is blind.
Ke kina ga akwai wani mutum da uwarsa ta haife shi da zan ganki a tsaye a gabanki har yana miki magana soyayya ban yaga shi ba?
So nawa ina gaya maka? So nawa irin haka tana faruwa? Na gaya maka karka kuma min irin wannan, bana so. Amma ka ki denawa. To karka sake min haka.
Ina so ki fahimce ni. Har yanzu bata canza zani ba domin zanin yana jikinta. Kuma dole ki so ni. Kuma dole ki sani a cikin zuciyarki. Sannan dole ki bani girma kamar yadda kike min a baya.
Wallahi ba haka bane. Saboda ban taba ganin inda aka soyayya dole ba. An taba soyayya dole ne? Na ce ni bana so. Ka rabu da ni mana.
Ana soyayya dole. Kuma dole ki tunda akan ki ma izina ce ga ta nan kin ga dolen ake yi, kuma dole sai kin soyayya dole. In.
In kuma kin isa ke ɗaya ce, in ƙara ganin wani a gabanki sai na bazar da shi, na bazar da ke wallahi.
Wallahi ba a soyayya dole. Na ce ni ba na yi.
Ki ƙara tsaya da wani.
Tunda ba a soyayya dole.
Babu wani mahaluki da ya isa ya raba ni da ke. Sai dai in bana numfashi. Kuma shi ma sai na yi masa wulaƙanci, sai na sa an ci masa mutunci, sai ya yi nadaman aikata abin da ya aikata.
A'a Abbas. Ka yi haƙuri don Allah. Domin ku ba na son komai ya samu Abbas. Duk abin da ya samu Abbas tamkar ni ya shafa.
Makahon zama.
Kin kuwa san me yake faɗa? Mutumin da ya ci min mutunci a kanki, har kike tunanin ba kya son wani abu ya same shi?
Ba za ka gane ba ne. Ni dai don Allah na ce ka yi haƙuri. Domin kuwa idan ka sa Abbas a cikin matsala, tamkar ni ka sa. Idan kurkuku ka sa shi ya yi, ni ce dai mai belinsa, kuma ni za ka sa a cikin tashin hankali.
Well, na gode da irin sakayyar da kika yi min a fili.
Ba za ka gane abin da nake nufi ba. Abbas ya zama tamkar raina. Abbas rayuwata ne. Kuma zan iya jure duk wani abu da Abbas zai mun in ci gaba da zama da shi. Saboda ina son sa. Ni dai ina roƙonka ka yi haƙuri.
Babu wani abu da zan gane. Da na ɗauki alƙawarin zan iya jure komai a kanki. Amma yanzu na gane cewa kuskure ne saboda baki cancanci hakan ba. Amma zan gaya miki wani abu guda. Allah ya isa tsakanina da ke. Na ɓata min lokaci da kika.
Fat! Fat! Fat!
Ki yi karatun tani. Ki san abin da duniya take ciki. Wannan rayuwar da kika ɗauka ba za ta fishe ki. Ki sani cewa aure shine igiyar da zai ja ki zuwa jin daɗi na har abada. Amma in kika kauce daga wannan, to kin kama tasha.
Mama, ni ma ina son yin abin da kike magana. Sai dai ban san halin da zan shiga ba duk da na rabu da Manjo.
Shashashar banza. Ke dai wannan Manjo ya zame miki kadangaren bakin tulu. Kai! Allahumma azu inni min inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba mama, don Allah ki daina mai irin wannan addu'a. Ba ta dace da shi ba mama. Kuma sai ki ga ya shiri ba abu ne mai abun nan ba ki ga ya shiri mama.
Zai shiryu ya lalata min tarbiyyarki. Gashi nan sanadiyarsa har shaye-shaye kike yi. Yawo kuwa ko tayan mota haka ta ganki ta bari. Wa ya sani ma ko kuna aikata wani abu da ni ban sani.
Wani abu kuma mama? To me kuma aka ce na yi mama?
Yawon danduma na ko ƙarya ake miki? Ni ba zan so ki lalace ba, ba kuma zan maki mummuna addu'a ba. Amma ina nan ina roƙon Allah. Allah ya ka sanadin da za ku rabu da wannan Manjo. Kuma Allah ya yarda ina nan a raye kafin Allah ya ɗauki raina zan ga wannan lokaci.
Rayuwar duniya mai abin haushi da madariya. Idan taimaka daidai wata ran har ka yi godiya. Ba ta duba girma gangara take kamar kokiya. Da kai kwanciya sannan ne wani kwaza ya zama. Makahon zama, makahon zama, makahon zama, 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 makahon zama.
Za a ce duk tsawon kwanakin nan kai ko tuna ni ma ba ka yi, sai dai ni in ɗauko ƙafa in zo in same ka inda kake. Yanzu dan Allah ya dace abin da kake yi. Sai dai ni in ɗauko ƙafa in zo in same ka inda kake.
Ke, karfa ki renin hankali fa. Ke da kika nuna wasu sun fi ni amfani, me kike so in miki?
Ina ko wani ne ya zo ya same ka ya gaya maka wannan maganan zaka ƙaryata shi, ashe ba za ka iya ƙaryata mutum ba. Kai da bakinka kake gaya min wannan magana?
Me yake son a yi?
Ina so kawai mu je mu zauna mu hira, kawai ka bi ni mu tafi.
Idan na bi ki mun tafi, me za ki bani ko kuma me kika yi min alƙawarin za ki min?
Me kake so?
Ƙarfe.
Ƙarfe.
Eh, ƙarafa ba?
Ka san dai ni ma ba kuɗi ne da ni ba. Amma ga kuɗi nan da mama ta aike ni in kai kuɗin adashi.
Eh.
Don na san dai matsalar ka kenan balama ne, kuma ba sa wuce guda biyu.
Yanzu ina ke so a je?
Mu je kawai, ni na san inda za a je.
Guys, ta yi kai fa. Maza harka mu je.
Ƙauna ba illa ba, shi so ba ƙarya ne ba. Nisan ki nake da muradi, ƙaunar ki dole nake nunawa.
Ni ba kai ne buri, zuciya ta kacin cuta. Nisan ka nake da gaske, ƙaunar ka dole nake nunawa.
Kin ga san ki nake da gaske nake bashirin yaudara ni a daina. Kallon ki nake matsayin matar aure ne hangena. Kalmar da na furta ne a gani na yau dai ban bari na ba. Buri nake da muke sona, karki ce mini ba haka nan ba.
Da wajen da kayo ne ma ka ne gona cikin zuciyata. Sannan sai da sani saka ya shiga mai zuciyata ya kewaye ta. Ajiyar zuciyata na baka riƙe hannu ne kar ka sake ta. Zama da kai burina ni ban so kai min nisa ba.
Ƙauna ba illa ba, shi so ba ƙarya ne ba. Nisan ki nake da muradi, ƙaunar ki dole nake nunawa.
Ni ba kai ne buri, zuciyata ka cuta. Nisan ka nake da gaske, ƙaunar ka dole nake nunawa.
Ƙauna ba illa ba, shi so ba ƙarya ne ba. Nisan ki nake da muradi, ƙaunar ki dole nake nunawa.
Ni ba kai ne buri, zuciyata ka cuta. Nisan ka nake da gaske, ƙaunar ka dole nake nunawa.
Lamarin so akwai daɗi, amma in kana so ana son ka kaiwa. Duk inda so yake tare suke shi da ƙauna, to haka da ni da kewa. Kila samu zumar so na gode, ni da ke sai mu ƙara himma. Karɓi zobe na banna ki zanar ke barkon wasa ba.
Da su kwance ka wuce ga wata da nabi ka zama na da kai shi ne min dace. Lalle na zama mai sa'a da na sami kamata daga na zarce. Burin da nake mi aure ba soyayyar kan hanya ba.
Ƙauna ba illa ba, shi so ba ƙarya ne ba. Nisan ki nake da muradi, ƙaunar ki dole nake nunawa.
Ni ba kai ne bore, zuciya ta kacin cuta. Nisan ka nake da gaske, ƙaunar ka dole nake nunawa.
Ƙauna ba illa ba, shi so ba ƙarya ne ba.
Nisan ka nake da gaske, ƙaunar ka dole nake nunawa.
Ƙauna ba illa ba, shi so ba ƙarya ne ba.
Nisan ka nake da gaske, ƙaunar ka dole nake nunawa.
Makahon zama, makahon zama, makahon zama, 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 makahon zama.
Na rasa yadda aka yi kika zamo jinin jikina.
Haka dai ka ce. Amma ni na san ba haka ba ne. Saboda yadda na nuna na fi damuwa da kai, ba ka nuna damuwa da ni kamar yadda na damu da kai.
Ai ko irin lokacin da nake ɓatawa a kanki, ya dace a ce ki san cewa ina son ki, da kuma irin nuna kishi da nake a kanki.
To ai kishi halitta ne. Kowa yana da shi. Sai dai na wani ya fi na wani. Ka san na wani yakan zama kamar hauka.
Haka za ki ce?
Haka ne mana.
Ina ta miki magana kuma ina gaya miki cewa gobe gobe fa zan yi tafiya na je Abuja fatin wannan abokin nawa.
To me zan ci? Me kake so in ce ma?
Ban gane me za ki ce ba. Ai ko tunda na gaya miki cewa tare za mu tafi, kin ga ko ai dace ki ce wani abu.
Da wani? Gaskiya ni ba inda zan je. Saboda mama ba ta son tafiya ta.
Haka. Ai ko tunda ba za ki je ba, dole ne ki fito da ƙarafa ki bayar a kai mu guduma.
Wannan zan iya ɗaukan nauyi. Amma maganar tafiya dai, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya dawo da ku lafiya. Don ba zan iya zuwa ba gaskiya.
Gaskiya baby, ina jin tausayin ki na rashin tafiyan nan wallahi, saboda zaki misin wannan casan, zaki misin bikin nan wallahi.
Misin casu? To ai ka misin casu kake magana. Ai ni misin ɗinka da zan yi ya fi misin casun da zan yi kaji. Saboda cutar da za ta same ni akan misin ɗinka sai ta fi ta misin ɗin casun nan.
Oh, sorry, haka ne fa. Sorry, sai yanzu ma na fahimta.
Ni dai fata na Allah ya ƙara ma ɗaukaka, ya kuma baka ikon ci gaban kyautata al'umma, ya kuma sa wannan ƙarin girma da ka samu ya zama silar arzikinka.
Amin Umma, amin. Dama zuwa ne in sanar da ke, sannan kuma in ji ko kina da wata buƙata.
A'a, ban da wata buƙata. Ni dai fata na kullum ta shi maka albarka.
Godiya nake Umma, na gode ƙwarai da gaske.
Amma fa yau ka yi sa'a fa.
Kada dai mutumin aka yi.
Abin da kake so ba? Ɗan wake.
Alhamdulillah. Ai Umma, tashi ki miƙo min shi. Dama na kwana biyu ban ci girkin ki ba. Eh, a bani.
Ai na san ɗan wake mutumin ka ne.
A ƙwarai da gaske.
Kin ga yanzu kafin a ce Manjo ya dawo garin nan, ni ma na samu in sarara. Sai mutum kullum ya biya takura maka baka da wani sukuni. Wai ke me kike kallo ne ina miki magana hankalinki baya guri na?
Kinga, ƙawata ina zuwa minti ina zuwa.
Okay. An ga sabon gaye za a wanke shi.
Ke dai ina zuwa minti.
Ina nan ina jira.
Na san baki san dalilin kiran da nake ba ko?
Gaskiya ne. Amma an kai min bayanin da zan gamsu, zan fahimce ka.
Ah, na gode. Ah, idan na ce miki na san sanin sunan wancan ƙawar taki, kina ga zai iya yiwuwa?
Me zai hana? Sunanta Amina, amma ana mata laƙabi da Aminar Manjo. Wani abin ta yi maka?
Ita kuwa ta yi laifi, tunda zuciyarta ta sace zuciyata.
Me ka ce? Caɓ, to kama bar wannan maganar kar ka ɗaga ta wani ya je ya tsaya tsakanin ni da kai kawai.
Saboda me yasa kika faɗa haka?
Saboda ai da na tashi gaya maka sunanta, na gaya maka ana mata laƙabi da Aminar Manjo.
Wani hamshaƙi mai kuɗi ne ko kuma mai ilimi ko kuma yana da wata alfarma ce da ta fita kowa?
Motsa sun gurmin ɗan iska ne mai lasisi wanda ya kowa ya san shi kuma yana jin tsoronsa.
Ni na bata ma za ki faɗi wani mutumin kirki. Ashe ɗan iska ne. To ai ƙwace gori ba a hannun kuturu ba wani abu ne mai wahala. Shi manjan ina zan iya ganin shi?
A iya sani na dai yayi tafiya yanzu, amma zai iya dawowa kowane lokaci daga yanzu. Kuma ba sai na nuna maka shi ba, shi da kansa zai nuna maka kansa a bainar jama'a. Na gode, bari in je.
Je ki abinki.
Ah, kin dawo? To ba ni in sha.
To ai kiran naki ne.
To, ni kuma me ya faru?
Cewa yana son ki. Sai dai ga dukkan alamu da gaske yake, kuma daga gani ba shi da matsala.
Yana so na? Amma dai baki gaya masa komai game da Manjo ba ko?
Ni kuwa na gaya masa, kuma na gaya masa cewa daga ni har ke muna tsoronsa. Sai dai bai nuna alamun wani damuwa ko wannan ba sai ma dariya da ya yi.
To, Allah ya sa da alkhairi yake nema na.
Amin. Sai dai na faɗa masa cewa zan kawo masa ke. Don haka hayar ɗinki, kada ki sake ki gaya Manjo cewa ni na kai ki.
Awa da Allah share wannan kiwon. Hafsa kenan.
Amina, sanin kanki ne cewa ke kaɗai na mallaka a matsayin jinina. Ba ni da ‘ya, ba ni da ɗa, ba ni da wanda ko da na mutu zan yi alfahari da shi. Shi yasa nake so ke ma ki daure ki aure, ko kya samu wanda zai alfahari da ke, ko da bayan ranki.
Ki yi haƙuri mama. Ina dab da kawo miki maganar da za ta faranta miki zuciya.
Babu wata magana da za ta kawo min farin ciki, matuƙar ban ganki a ɗakin mijinki ba. Kin fi so Aminan ta miki faɗa kullum ta shirya? Akwai wani abu da ya fi aure muhimmanci a duniyan nan?
Insha Allahu mama. Zan zo miki da abin da za ki mamaki.
Ina buƙatar in ga jikokina. Ina so hanyar da na bi ta aure na same ki, ke ma ina buƙatar dan Allah dan Annabi ki daure ki aure, ko kya sami ke ma mai gadon ki nan gaba.
Insha Allahu mama.
Amina marainiya ce. Mahaifinta ya rasu tun tana 'yar shekara 10 a duniya. Don haka ka riƙe ta amana. Kuma ni ina marhaban da kai, kuma na amince ma a matsayina na mahaifiyarta.
Na gode ƙwarai da gaske Umma. Allah ya ja kwana.
Amin. Sannan kuma idan Allah ya sa kun daidaita, sai ka turo magabatanka.
Insha Allahu da zarar mun gama komai zan sanar da ita ko da a waya ne. Eh, na gode ƙwarai.
To ba komai. To mun gode. Allah ya sa a yi da mu. Allah ya sanya albarka. Allah ya sa muna raye.
Amin Umma.
Bari in turo ma.
To na gode. Sannan ki fito. Ashe haka mahaifiyarki take da kirki.
Ai mama ta wuce haka. Domin ko ba don ita ta haife ni ba. Da na ce duk mutumin da ya samu mama a matsayin sirka, gaskiya ya yi sa'a sirka.
Allah ya sa ni ma na isa. Ni zan koma.
Gaskiya ban yi ba. Daga zuwanka.
Ya kike so aiki?
Kawai so nake ka zauna mai hira.
To mu je motar saboda misali. Wato Umma za ki yi mamaki yanayin yadda iyayen yarinyar na suka karɓe ni hannu bibbiyu a mutunce. Kuma ita mahaifiyar yarinyar ta amince min idan na taho muka tattauna da ku to a turo magabata a yi magana gemu da gemu.
Kai, alhamdulillah Allah na gode ma da ya karɓi addu'ata.
Shi yasa na ce dama bari in taho da wuri in sanar da ke saboda gaskiya na fi so a soma shirye-shiryen abubuwan da wuri, ba na so ya ɗauki lokaci mai tsawo.
Ai babu komai, mu dai sai fatan alkhairi. Kuma zan yi ƙoƙari in ji in sanarwa da kawunka.
To shi kenan, sai a gaya mishi da wuri. Insha Allah. Ni zan koma, dama kawai cewa na bari zan gaya miki.
Sai ka dawo.
Makahon zama, makahon zama, makahon zama, zama, zama.
Ita ba za ta samu damar ganin ka ba.
Kai uban wace ce ba ta zo ba?
Ita ta gaya.
Ita ta gaya maka?
Eh.
Ta ce ma ba ta zo ba? Je ka. Yarinyar dole zan ɗau mataki akan ta wallahi. Allah. Ke dan rainin wayo ma in aika in ce ina son ganin ki, ki ce mun ba za ki zo ba?
Ban yi niyyar zuwa ba. Saboda ina da dalili. Shi yasa ba zan zo.
Oke, ba za ki zo ba.
Shi ne amsar tambayar.
Oke, shine amsa ki ba za ki zo ba. Me dalili?
Dalili na shine saboda na samu mijin da zan aura wanda ya fi ka. Mutumin da zai zame min sanyin idaniyata da na daɗe ina nema.
Oke. To sai yanzu ma na fuskanci ma inda kika dosa.
Ƙwarai da aniya.
Idan ku har kin ga na bari an yi wannan auren, to sai dai in bayan ba raina wallahi.
Wannan zance ne, kuma abin da ba zai taɓa saɓuwa ba ne. Domin kuwa kai ne mutum na farko da na ba dama a rayuwata. Amma saboda ba auren ne a zuciyarka ba, sai kai wasa da damar ka. Ka manta lokacin da ka kashe min aure?
To ya na kyau?
Tun kyau na sauri. Amma fa ni matsala ta da ke guda ɗaya ce.
Kar a je a fita a dinga leƙe-leƙen mata ta gilashi mota ana kalle-kalle don na san ka.
To abin na yake ashe har da zolaya yau.
A ba zolaya ba ne ba, in ma kuma zolaya ne, in ban zolai farin ciki na ba zan zolaya.
Ci da
A je a kai dare ba.
Waye wannan? Waye kai?
Ka tambaye ta mana, ai za ta gaya maka ko ni waye. Ka tambaye ta ma.
Waye wannan?
Yayana ne.
Yayanki. To ya ban san shi ba. Har na yi zuwa zance gidanku, har na nemi auren ki duk ban san shi ba. Sai overnight kawai zo ga mutum a falo. Ina tambaye ki.
Lokacin da muka yi aure baya gari, yana Ingila yana karatu. So sai yanzu ya dawo. Ban san shi.
Kaga gaskiya fa take gaya ma. Lokacin da ka aure ta bana gari ne, amma kai ka san da ina nan sai kai ƙuri'a ma za ka aure ta wallahi.
Allah sai.
Wani tambayar wai zai mare na ni.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri da abin da ya maka. Kar hakan ya sa sanadiyar wannan ta sa ka zama da ni.
Kusan zan iya cewa ma na manta da shi.
Ai dole na damu. Tunda sanadiyar ta hakan ta faru. Kuma saboda ni ya maka.
Kin ga ni dai da kika gani ba zan zarge ki domin na san matata tana so kuma tana bani girma da daraja ta da yake kanta. Saboda haka ni ma idan ki ɗauke shi ki ajiye shi a gefe.
To na gode, Allah ya ƙara girma da arziki.
Sai na dawo.
Haba Abbas, wannan wace irin rayuwa ce? Me wannan kenan, ka shigo har cikin gidan mutum sannan ka zo ka ci mai mutunci? Eh? Ka shigo har falon matarsa sannan ka zo ka ci mai mutunci? Ok. Haka kake tunanin zai ɗauki girman ya baka? Kamar yadda ne masa ƙaryan cewa kai yayana ne, a haka kake tunanin zai baka girma? To wallahi ba zai yi ba. Ba zai taɓa saɓuwa ba wannan. Kuma bari ka ji in gaya maka. Wallahi idan har abin da zaka dinga shigowa cikin gidan nan ka nemi kenan kana haddasa min rigima. Wallahi tallahi zan fito in gaya masa abin da yake tsakanina da kai. Don uffan ba zan ɓoye masa ba wallahi. Zan gaya masa sirrin da yake tsakanina da kai. Ba za ka kashe aure ba.
Kin gama?
Na gama. Sai kuma me ya rage?
Sai ki bani abin da na zo nema. Idan kuma har sai kin zauna kina gaggaya min irin wannan maganganun, to bismillah ki ci gaba da gaya mini. Ki bani kawai abin da na zo nema na gaya miki. Kada ki mutu sai kin bayar. A'a. Ɗan kika gani ba.
Ga su. Sai kuma me ya rage?
Kuɗi. Akwai daɗi.
Ai dole ka ce kuɗi mai daɗi. Tunda baka iya neman sa ba. Sai dai mutum ya fita ya nemo ya zo ya kawo a baka, sannan kuma ka shigo har falonsa ka ci mai mutunci dan baka san ciwon sa.
Saboda me zan nema? Kar fa ki manta soyayya ce take kani inda kike. Kuma wannan kuɗin ma soyayya ce yasa kika ba.
Wallahi wannan ba soyayya ba ce. In ma a zuciyarka kana tunanin soyayya ce to ka daina.
Okay.
Wannan ba soyayya ba ce ba tunda kana neman ka kashe min aure, wallahi ba soyayya ba ce.
Okay, na kashe miki aure ki faɗa? Na rantse da Allah in ban ki tafiya ba Allah ya tsine min albarka, wallahi tallahi sai ki tafiya.
Dan Allah ne dai ya haƙuri kawai ji ta yawa.
Da ma ki bi na hankali ne. Sai gobe. Allah kai mu gobe.
Wannan wace irin rayuwa ce?
Ka manta yadda ka dinga zuwa gidana kana tayar mana da hankali, Ka hana mu zama lafiya? Na zaɓi in ɓata wa mijina domin in faranta maka. Kuma duk da sunan soyayya. Na ɓoye abin da yake tsakanina da kai, na ƙi sanarwa da mijina saboda mu zauna lafiya. Amma shi da yake Allah ba azzalumin sarki ba ne. Baya cuta, kuma baya cutarwa. Baya son mai cuta. A kwana a tashi, sai da gaskiya ta yi halinta.
Me alaƙa ka da wannan malam?
Wannan yayan matata.
Yayan matanka? Wannan bai da alaƙa da matarka na kusa ko na nesa. Domin na san shi, wannan tangarar ɗan iska ne. Na san shi tun kafin ya kai haka. Wannan shi ake kira Manjan Amina. Wannan shi ne sanadiyar mutuwar mahaifinsa. Kuma shi kaɗai aka haifa a gidansu.
Kana nufin ba shi da alaƙa da matar?
Haka, bai da alaƙa da matarka.
Wannan abin akwai ɗaurewa kai abu da suke sa.
Uban ‘ya'yana, ka dawo ne?
Wannan?
Menene kuma?
Wannan ita ce nake gaya maka, Manjan Amina. Wannan wanda
Oh, Manjan Amina ita ce Amina?
Wannan ita ce Amina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin shiga uku ne. Oh, Amina Manjo ita ce Amina? Shi ne Manjo ita ce Amina? Kin cuce ni wallahi. Kin cuce ni. Kin tozarta min rayuwata. Ban taɓa tunanin zaman da muke da ke zaki ha'ince ni ba. Irin riƙon da na yi miki, ban taɓa kawowa cewa ko a mafarki cewa zaki zalunce ni ba. Na yarda da ke. Haba.
Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban yi haka domin in tozarta ka ba.
Ba na son ji komai daga gare ki. Ban san in ƙara jin wata saurari muryarki. Me za ki gaya min? Me za ki gaya min kuma? Abubuwan da kunne na ya je min sun ishe ni.
Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban yi haka domin in tozarta ka ba. Kuma ko dai ban yi haka domin in ci fuskar ka ba, ka duba maraici na ka yafe min don Allah.
Ta ƙare. Ni da kika gani ni ɗin nan, daga yanzu ba zan ƙara ci gaba da zama da ke a matsayin matata.
Za ka ƙara zama da ni ba?
Ki tattara kayanki ki bar min gidana, na sake ki.
Ka sake ni?
Na sake ki.
Mene maka za ka sake ni? Don girman Allah ka.
Duk da irin wannan farin ciki na baka. Amma sai ka kasa samar min da farin ciki. Sai yanzu da Allah ya kawo min sauƙi, kake neman ka rushe mu. To wallahi baka isa ba.
Ke?
Rayuwar duniya mai abin haushi da ma dariya. Idan taimaka daidai wata ran har ka yo godiya. Ba ta duba girma, gangara take kamar kokiya. Da kai kwanciya sannan ne wani kwaza ya yi zama. Makahon zama, makahon zama, makahon zama, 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 makahon zama. Makahon zama, makahon zama, makahon zama, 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 makahon zama.
Ina jinki.
Na ga kwana biyu ka share ni, hakan kuma bai rasa nasaba da abin da ka samu. Dama ina so in gaya maka wata magana. Wata ɗaya da suka wuce ban ga al'adata ba, kuma na je asibiti an tabbatar min da cewa ina da juna biyu.
Gangar take kamar kokiya da kai kwanciya, sannan ne wani kwa za ya yi zama. Makahon zama, makahon zama, makahon.
Ke? Ke? Cikinki na banza, cikinki na wofi? Ke kin isa ki zo kina gaya min wannan maganar? Ni kaɗai nake neman ki? Na tattaka ki wallahi.
Dama abin da zaka saka min da shi kenan.
Idan baki ɓace min da gani ba, sai ke ki ba a hankali da ni fa.
Allah ya isa.
Lallai yarinyar nan zan gyara miki zama sosai.
Amma fa gaskiya ka sha hanya. Kuma ka yi sauri ma dai.
Ai dole in yi sauri ai, ko don saboda in zo in ga kyakkyawan fuskar ki.
To ina kyan yake?
Ni na gani ai, na gani kuma ya kwantar min da hankali.
Amma ka fi ni kyau.
Ai na, ai mata aka sani da kyau.
Eh. Wai baki zan tsaya da wannan gabin shirme irin sa. Ko shi ne wanda zaki aura din?
Amina, wannan kuma daga ina?
Shi ne Abbas Manjo ɗin da kake ji.
Oh, a zai.
Kai ba a gaya maka yadda muke da ita ba ne? To abin da nake son da kai, tun ni da kai muna mu biyu, ina ganin mutuncinka ka gaggauta barin gun nan. In ba haka ba zan bubbuga maka abin da baka tunani wallahi.
Ai ba sai ta kai ga haka ba. Allah ya baka haƙuri. Ma dai
Na?
mu ƙarasa cikin mota domin mu je mu samu wani gurin da za mu ɗan samu nutsuwa.
Kai, maiwa? Ke saboda ƴar haramun ce bin sadaki?
Rayuwar duniya mai abin haushi da madariya. Idan taimaka daidai wata ran har ka yi godiya.
Kai sai na fa yaga ka fa, sai na fa raina ma hankali fa. Sai na yaga ka fa.
Iya halacci. Yaron nan ya yi halacci. Don ba duk mutum ba ne zai kama magana aure a wannan makarantar yadda duniyar nan ta zama da ta da. Saboda haka ina so ki wa kanki faɗa. Ki tsaya ki bi aure domin shi ne gatan ki.
Salamu alaikum.
Kin dawo? Lafiya ƙalau. Allah sa dai an dace.
Eh, an dace.
To alhamdulillah.
Dan yanzu ma haka yana can yana jiran mu. To, mu zo mu amshi katin biki da sauran ɗinkunan da za ki saka.
To kuwa to ai ku sai ku yi azama don kai ya je ya wani wajen kuma.
Eh, ki shiga.
Azama. Kai je a rasa shi kuma. To, tsaya ki ji. Kin ji dai abin da na gaya miki ko? Tuntuni. Ko kin gan shi a hanya ba ke ba shi. Kin ji ko?
Sai mun dawo.
To mama, ko katin bikin ba zan bashi ba.
Wannan kuma ke ta shafa.
Sai mun dawo.
Ke ki ba shi mai in ya wulaƙanta ki ba ke kika jiyo ba. Sai kun da Allah kiyaye.
Mashi Lado.
Ya wai baba, kwana biyu na mutu ne taka ne.
Haba kai boy, ina tunanin fa sun babe.
A hawa.
Kai.
Kai, bara ku ji in gaya muku. Duk Duk inda ma yarinyar nan take, ina gaya muku, wallahi hankalinta yana kaina.
My guy.
Auta.
Huh?
Boy. Amma Manjo, na ga mutuniyar ta zo kuma kayi shiru. Bayan yanzu kuma gama magana da
Ah, ba sai mun keɓe ba. Katin daurin aure na zo kawo ma.
Ke ki kama kanki fa.
Ke Amina. Ke.
Ba ki da ko sisi ne.
Kin ma fara ke Amina. Ke Amina. Ke kin isa? Ke kin isa ki zo gaban mutane ki ci min mutunci? Ki ce ni ma ba zan fitan miki ba. Auren ki na banza, ina ruwa na ki je ki auren ki mana. Auren da zaki je ki dawo inda nake?
Ku bar ka jin gama. Ka rubuta wannan ka ajiye, aure ne da zan yi shi har abada. Ba maganar fitowa. Kuma ka kaddara a zuciyanka cewa wannan shine karo na ƙarshe da zaka sake sa Amina a idanka. Ba na so ne maka baki. Da na ce idan har baka canza rayuwarka ba, wallahi haka zaka kare a lalace.
Ke?
Ai yanzu kin ga illar kin jin magana ko? Sai da na gaya miki ba ke ba shi, amma sai da kika je gurinsa, ai ga irin sakayya da ya miki nan. Wai ma me kika mai tukunna ya miki wannan dukan da ko ni kaina bana miki?
Wallahi mama, babu abin da na yi masa.
Ƙarya kike yi. Ko duk jikina kunnuwa ne ba zan yarda da ke ba.
Wallahi mama, ba abin da ta yi mishi. Kawai dai laifinmu mun je inda yake kuma bayan kin hana mu zuwa.
To ai maganin ki kenan.
Katin biki kawai na sannan mun je mun bashi mama. In ban da shi babu abin da muka yi masa.
To me ya kai ki gurinsa? Me ya kai ki? Hmm? Ai ga irin ta nan. Yanzu gobe ma kya sake komawa.
Ni dai roƙona shi ne dan Allah yau ma ka daɗe. Ka san zaman kaɗaicin nan yana min yawa.
Kada ki damu. Insha Allah ba zan daɗe ba. Kuma ko da na daɗe ai kina cikin raina.
So Allah ya sa.
Allah ya miki albarka, sai na dawo.
Ni dai roƙona shi ne dan Allah yau ma kar ka daɗe. Am ka san zaman kaɗaicin nan yana yi min yawa fa.
Allah ya miki albarka.
Amin, Allah ya kai mu kai lafiya da mu da kai lafiya.
Amin dan albarka Annabi.
Ko in barka daga nan unguwa. Na zan biyo ka ne ko bakin titi irin.
Ai shi ke.
Da lafiya.
Waɗannan magungunan su za ka saya mata.
Ok, doctor. Idan aka sai iya wannan magunguna sai.
Insha Allah.
Ok, to shi kenan, godiya nake doctor.
Allah ya bata lafiya.
Na gode.
Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya.
Allah ya saka da alheri.
Ranka ya daɗe. Muna da mara lafiya a emergency. Tana buƙatar taimakon gaggawa. Glass ne ya shiga a ƙirjinta.
Gashi kuma lokacin tashi na yayi gaskiya.
A taimaka mata ranka ya daɗe, tana buƙatar taimako.
Mu je.
Salamu alaikum.
Sanda zuwa.
Sannan ki dai. Ki haƙuri fa da dawon da na yi latti.
Sannu uwar gida mata ta yau na gaida ke. Uwar ‘ya'yana mai son ci gaban lamurana.
Ka zama garkuwa a gare ni da kai zan fahari. Uban ‘ya'yana mai kare dukan haƙƙina.
Jin daɗin rayuwar duniya zama da masoyi.
Zancen ka haƙiƙa yau mijina karkai shayi.
Na baki amana kin riƙe shaidar ki nake.
Na yarda da wannan zan da dole da bi angona.
Sannu uwar gida mata ta yau na gaida ke. Uwar ‘ya'yana mai son ci gaban lamurana.
Zaman aure suturtar ɗiya mace yau na dace.
Da wuyar samun kamar ki a mata na tantance.
Shaidar ka gare na angona na san fitila ce.
Ke dai riki so da gaskiya kin ji abar dubi na.
Ka zama garkuwa a gare ni da kai zan fahari. Uban ‘ya'yana mai kare dukan haƙƙina.
A zaman mu da ni da ke babu aibi.
Ni ma yau da kai zan yi dubi.
Don ku a zuciya kin yi gurbi.
Zani kula ƙwarai zan yi ladabi.
Zaman aure mun yo dace da ni da ke mun kamunce.
A'a. A zuciyata na kudirce da sankarai na ke kwana.
Sannu uwar gida mata ta yau na gaida ke. Uwar ‘ya'yana mai son ci gaban lamurana.
Ka zama garkuwa a gare ni da kai zan fahari.
Uwar ‘ya'yana mai son ci gaban lamurana.
Eh, ka kaɗai ta kai ɗai ne jego mai gusar da ɓacin rai.
Na riƙe ki ba na shakka tarbiya ta ‘ya'yayena.
Yau zaman mu ba sa in samun riƙe amanar juna.
Ina zubar hawaye in na tuno da zamiyo ban kwana.
Ka zama garkuwa a gare ni da kai zan fahari. Uban ‘ya'yana mai kare dukan haƙƙina.
My dear, ka yi min alƙawarin za ka kula da ni, kuma za ka bani lokacinka. Amma hakan ba ta samuwa. Lokuta da dama ina son kasancewa tare da mijina, kamar yadda kowace matar aure take son kasancewa tare da mijinta. Sai dai ba na samun haka daga gare ka. Har ta sa na fara tunanin ko wani laifin nake maka ne.
Ni kaina burina shine kullum in kasance tare da ke a cikin gidan nan. Ba na jin daɗi yadda nake fita in bar ki ke kaɗai a cikin gidan nan ba tare da kowa ba. Amma ba yadda zan yi, haƙuri za ki saboda yanayin aikina. Kawai ke dai ki ci gaba da addu'a, insha Allahu komai zai wuce zuwa wani lokaci.
Ba komai, my dear. Allah ya mana jagora. Na haƙura.
Idan kin haƙura, to.
Zan so in ga fararen haƙwari. Ke min murmushi ko ke min dariya.
Shikenan.
To na tabbata kin haƙura.
To, ka san lokacin bacci yayi. Yana da kyau ka je ka samu hutu ko? Dan na san in na barka za ka iya kaiwa ƙarfe 3 akan wannan kwamfuta.
To shikenan, mu tafi mu kwanta.
Ba a cinye turan giwa, giwa da ranta to sai dai kallo. Sarkin kalanmu mai alfarma, sarkin zari yana nan shi ma, sarkin musulmi mai dumbin daraja.
Subhanallah. Za su faɗi cutar tasu da suka samu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shikenan, ga nan zuwa, ga nan zuwa, ga nan zuwa, ga nan zuwa. Ki haƙuri da Allah. Wallahi emergency call ne daga asibiti. Rayuwar wani ne ke cikin haɗari, idan ban je ba kuma yana iya faruwa.
Ni na sani. Na san abin da zai faru kenan.
Ki haƙuri.
Za ka je ka ceci rayuwar wani, ni tawa za ta shiga cikin wani hali.
A'a, ba abin da zai samu naki rayuwar. Ki haƙuri. Idan na dawo zan ba su ko ki
Yanzu tafiya za ka yi ka bar ni?
Rayuwar duniya mai abin haushi da ma dariya. Idan taimaka daidai wata ran har ka yi godiya. Ba ta duba girma gangara take kamar kokiya. Da kai kwanciya sannan ne wani kwaza ya yi zama. Makahon zama, makahon zama, makahon zama, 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 makahon zama. Makahon zama, makahon zama, makahon zama.
Hello Hafsa.
Makahon zama, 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 makahon zama.
Narke gaban kansa inda akwai barna ya gyara.
Waƙa sai mai basira.
Amfani da lokacin ka in kai haka kai babbar dabara. Waƙa ita za mu yi wasan.
Haba diya. Ya na gama shirya maka komai amma har yanzu ban saka a idona ba.
I'm very sorry. Wani abu ne ya bijiro min. Na yi zaton zan dawo a lokacin da na gaya miki, to amma sai aka samu wani akasi. Amma yanzu haka ma gani a office na yi breakfast. A kin ga dakatar Allah, ni fa waɗannan koke-koken ne ba na so. Wai sau nawa zan miki bayani ne akan irin yanayin aiki na, amma har yanzu kin kasa fahimta? Amina, Magana nake miki amma still kin yi shiru.
Wani irin aiki ne wannan wanda za a ce shi ba shi da lokaci za ka iya ba masa? Shikenan kai a rayuwa baka da lokaci na baka da lokacin kanka sai na aiki. Wallahi ko ibada tana da lokaci.
Amina.
Amma shikenan. Na san ba zan iya hana zuciyata son ka ba. Kuma ba zan iya cire wanda ya shiga cikinta ba. Amma zan koma ƙazamar rayuwar da ka tsamo ni daga cikinta. In ya so sai duniya ta yanke min hukunci.
Amina. A kullum ƙoƙarina shi ne in sama wa iyalina farin ciki wanda za su yi alfahari da ni. Ko kaɗan bani da burin ƙasƙantar da hakkin iyalina da yake kaina. Amina, ina so ki gane cewa su da ƙaunar da nake miki su suka sa na aure ki. Ta yaya kike tunanin da gangan zan so in wulaƙanta ki bacin su ne sa na aure ki ba wai ƙiyayya ba? Amina, ina so ki fahimce ni. Ba wai son ki ne ba na yi ba. Menene ribar in aure ki idan har zan cutar da ke da gangan? Me riba ta? Amina, ni kaina a duk lokacin da bana tare da ke, to ko kaɗan bana kasancewa cikin farin ciki. Amina, dan Allah ki haƙuri ki share wannan hawayen da yake sauka daga idanunki. Ko kaɗan abin baya min daɗi idan na ganki kina zub da hawaye. Amina, kin yi kuskuren fahimtata. Ba ni da burin cutar da iyalina ko kaɗan.
Ka yi haƙuri. Ban ji daɗin abin da ya faru ba. Illa dai kawai ina son kasancewa da mijina ne kamar yadda kowace mace take kasancewa da mijinta.
Amina, idan dai dan ni ne, to na yi miki alƙawarin insha Allahu a kullum zan kasance tare da ke. Ko da kuwa zan rasa aikina.
Wallahi ina tsoron komawa ƙazamar rayuwar da na bari ne. In dai wannan shine kuskuren da na yi, to zan ci gaba da yin sa in dai a kanka ne. Babu abin da zai saka ka rasa aikinka da yardar Allah. Kuma na yi maka alƙawarin zan ci gaba da ba ma zuciya na haƙuri duk lokacin da baka kusa da ni.
Alhamdulillah. Allah ya miki albarka.
Rayuwar duniya mai abin haushi da madariya. Idan taimaka daidai wata ran har ka yo godiya. Ba ta duba girma gangare take kamar kokiya.
Ka gan shi ne, shi ne tabbatar.
Assalamu alaikum. You are under arrest.
Ban gane you are under arrest.
Ka san wannan?
Shi ne fa, shi ne tabbatar shi.
Shi ne wancan?
Eh, shi ne.
Kai, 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 kai. Kar wanda ya motsa. Kar wanda ya motsa. Mun zo mu tafi da kai. Ka ji ko?
To akan me?
Ka sani idan junanka rashin mutunci da tauye haƙƙin wasu, idan ka taka rauni, to wata ran za ka kuka da idanunka.
Yalla bai shi ne sa masa ankwa ba shi ne.
Ban gane shi ne ba.
Sa masa ankwa yalla.
Ai ban gane ba shi ne.
Kuma ya zafi maganin shi. Yanzu ki duba gaba ɗaya abubuwan da suka faru. Kamar ba su faru. Kuma dama kullum na gaya miki cewa duk waɗannan abubuwan lokaci ne. Kuma ba wani abu ne sa waɗancan abubuwan na baya suka faru sai dai ƙarancin ma'aikata. Baya yanzu ina da wadatattun ma'aikata. Ko na je aiki ko ban je ba, akwai waɗanda za su riƙe. Kuma ba tare da an samu wata matsala ba. Ban gaya miki result ɗinki ba. Amma fa ba zan gaya miki ba har sai kin bani tukuici.
Tukuici kuma? Wane irin tukuici kake so in baka? In dai tukuici ne ga wannan.
Dan wannan ne ba sai aika su miki kai gida.
To dan Allah ka faɗa.
Sai dai I'm happy for you. Congratulations.
Hmm?
Sannu uwar gida mata ta yau na gaida ke. Uwar ‘ya'yana mai son ci gaban lamurana.
Ka zama garkuwa a gare ni da kai zan fahari. Uban ‘ya'yana mai kare dukan haƙƙina.
Jin daɗin rayuwar duniya zama da masoyi.
Zancen ka haƙiƙa yau mijina karkai shayi.
Na baki amana kin riƙe shaidar ki nake.
Na yarda da wannan zan da dole da bi angona.
Sannu uwar gida mata ta yau na gaida ke. Uwar ‘ya'yana mai son ci gaban lamurana.
Zaman aure suturtar ɗiya mace yau na dace.
Da wuyar samun kamar ki a mata na tantance.
Shaidar ka gare na angona na san fitila ce.
Ke dai riki so da gaskiya kin ji abar dubi na.
Ka zama garkuwa a gare ni da kai zan fahari. Uban ‘ya'yana mai kare dukan haƙƙina.
A zaman mu da ni da ke babu aibi.
Ni ma yau da kai zan yi dubi.
Don ku a zuciya kin yi gurbi.
Zani kula ƙwarai zan yi ladabi.
Zaman aure mun yo dace da ni da ke mun kamunce.
A'a. A zuciyata na kudirce da sankarai na ke kwana.
Sannu uwar gida mata ta yau na gaida ke. Uwar ‘ya'yana mai son ci gaban